من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا goma ga watan Ramadan, hijira 1447, 27 ga watan 2, 2026. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 276. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama, mai jin ƙai, mai halattawa, mai haramtawa, mai bayawa, mai hanawa, mai ɗaukakawa, mai ƙasƙantawa, wanda Allah ya ba ba mai hana shi, wanda Allah ya hana ba mai bashi. Buwaya da isa da girma da ɗaukaka sun tabbata gare shi shi kaɗai. Shi yake ba da doka, labarinsa duka gaskiya ne, hukuncinsa duka adalci ne. Allah subhanahu wata'ala bayan a cikin wancan aya da ya gabata ya mana bayani dangane ga hukuncin masu cin kuɗin ruwa, ya ce waɗanda suke cin kuɗin ruwa ba sa tashi a ranar alkiyama sai kamar yadda wanda shaiɗan ya shafe shi yake tashi yana faganniya, yana ɗimuwa, yana fagan-fagan. Wannan hukuncin ya same su ne saboda sun ce shi kasuwanci shi ma kamar riba ne. To Allah ta'ala ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Wanda wa'azi ya zo masa daga Allah mahaliccinsa ya hannu, to abin da ya gabata wato ya riga ya wuce, Allah ya yafe masa, al'amarinsa kuma yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kuma ya koma cin kuɗin ruwa, ko karɓa ko bayarwa ko ta'amuli da shi, waɗannan su ne ma'abota wuta, kuma za su dawwama a cikin wannan wuta idan sun halatta wannan abin. To bayan waɗannan ayoyi da suka gabata, wanda Allah ta'ala ya bayyana hukuncin kuɗin ruwa da kuma hatsarin da zai mai ci zai gamu da shi da a duniya da lahira, da kuma yafiya da Allah ya yi ma waɗanda da suke wannan mu'amala suka ji wa'azi suka daina, da kuma hukuncin abin da ke hannunsu, ko wanda ba su karɓa ba ko wanda suka ci na kuɗin ruwa, hukunci uku: wanda bai riga ya karɓi kuɗin ruwan ba ya ji wa'azi, ya bawa masu ruwan kuɗinsu. Wanda kuma riga ya karɓa yana hannunsa, sannan ya ji wa'azi, bai riga ya ci ba ko bai kashe ba, Idan wanda za a iya mayarwa ne ya mayar, wanda ba za a iya mayarwa ba ne ya yi wani aiki da zai taimaka wa jama'a da shi ba tare da ya ci ko ya sha ko ya amfana ba. Wanda kuma sai da ya cinye kuɗin ruwan sannan wa'azin ya zo masa, wannan shi ma Allah ta'ala ya yafe masa abin da ya gabata, sai a kiyayi gaba. To shi arziki da Allah ta'ala yake bayani a wannan aya, hanyar samun arziki mai kyau da mara kyau. Ɗan adam yana samun arziki ne ko kuɗi sukan zo masa ne ta hanyoyi guda biyar. Hanya ta farko shine al'imanu wattaqwa. Saboda tsagwarar imaninka da tsabar imaninka da tsananin tsoron Allahnka, Allah sai buɗe maka hanyar arziki, kawai ka samu arziki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah ya zo maka da arziki ta inda baka zato baka tsammani, babu wani dalili, kawai saboda imaninka da takawarka Allah ya zubo maka da kuɗi, kamar yadda ya ma wato Annabi Ayyub, yana wanka kuɗi na zuba. Ko Allah ya nuna maka wani kanzu, wani arziki binnanne, kawai ka je ka tona ka gani, ko kuma wani ma'adini ɓoyayye, Allah ya maka kashafi ka ga cewa a nan gurin akwai gwal, kawai ka zo ka haƙa kai ta harkokinka. Wannan shi ma yana faruwa kawai saboda Allah ta'ala yakan ba da arziki ta wannan hanya, kuma ba abin mamaki ba ne a gurin Allah. Sannan abu na biyu shine hanyar samun arziki ta hanyar wahala da kai komo da amfani da basira da hikima da ilimi da kasuwanci da sana'a da noma da kiwo da tijara da noma da sauran sana'o'i da ake yi na hannu, dukanci, ƙira, dukanci da makamansan wanki, leburanci, duk hanyoyi dai ga su nan wanda mutum zai amfani da su ya bi wannan sababi, kuma ta hanyar wannan sababi Allah ya turo masa arziki. A ce ɗan kasuwa ne ya yi arziki, ko kuma a ce manomi ne ya yi arziki, ko makiyayi ne ya yi arziki, ko kuma sana'ar dukanci yake, ko ƙira yake yi, ko wanki da guga yake yi, ko leburanci yake yi, ko sana'a yake yi, ko kamfani ya buɗe, Allah ya masa arziki ta wannan hanya. Wannan an sha gani, shi ma yana cikin hanyar da Allah ke turo mutane arziki da wannan sababi. Na uku shine samun arziki ta hanyar wato wani ya baka. Wani ya baka nan yana da hanyoyi da yawa. Ko dai ya baka zakka, ya fidda zakka na biliyan 1 ɗauka ya baka, ya ce in je ka kashe, baka da wani. To yana da biliyan 40, ya cire biliyan 1 ya baka, kaga ya baka kuɗi nan take, ka zama biloniya dan ka mallaki biliyan kawai saboda wani ya ɗauki biliyan ɗin ya baka nan take. Zai iya baka wannan a matsayin zakka, ko a matsayin sadaka, ko a matsayin kyauta. Duk ana yi, ana kyauta, ana sadaka, ana kuma zakka. Sannan kuma zai iya yin waƙafi, ya ce ya baka wannan biliyan ɗin ka je ka yi aikin Allah, ko kai ma ka ci, kai ma ka yi aikin Allah. Ko kuma ainihin ka same ta hanyar gado, kawai ɗan uwanka ya faɗi ya mutu, ko ɗanka ko matarka ko duk dai wanda zaka iya cin gadonsa, ya bar biliyoyin kuɗi, a ɗauka a baka. Hanyar gado da hanyar wasiya da hanyar waƙafi da hanyar sadaka da hanyar kyauta da hanyar fidda zakka, duka hanyoyi ne da mutum zai iya samun kuɗi. Shine hanya ta uku. Hanya ta huɗu shine hanyar da Allah bai halatta ba, shine haramun. Mutum ya zama ɗan fashi da makami, ya fashi ya tara kuɗi, ko ya sata ya tara kuɗi, ko ya zama mazambaci ko maha'inci, ko kuma ya zama wato hanyar cin kuɗin ruwa, ko kuma algus, ko ƙwace, ko hanyar wani zalunci, ta wannan hanya ya tara kuɗi. Wannan shine hanyar haramun wanda ake bayaninta, daga ciki akwai cin kuɗin ruwa. Sannan akwai kuma hanya ta ƙanƙan da kai da wulaƙantar da kai, kamar yadda muka faɗi, irin su maula, irin su bara, irin su roƙo, irin su masanci da kuma irin su raraka, wanda mun yi bayanin hanyoyi guda biyar daga ciki. Duka wannan hanyoyi da ake samun kuɗi amma a cikin su. Saboda haka idan mutum ya samu kuɗi ta hanyar da Allah ya dace, shi arziki da ka gani, arziki da kake ganin sa ɗin nan wanda muka faɗi hanyoyin samun sa guda biyar, to arzikin da Allah zai baka zai iya zama kadara ce, kama a ce gidaje ne, ko gonaki ne, ko rumfuna ne, ko shaguna ne. Shine arzikin da baka iya ɗauke shi daga inda yake, shine zaunannen arziki. A ce gonarka ce, gidanka ne, garkarka ce, kamfaninka ne, shine arziki zaunanne kenan. Ko kuma arzikin da Allah ya maka ɗin ilimi ne, kana yawo da abinka, kai wani ilimi, wannan ilimin shine arzikinka, da shi kake sana'a, kake cin abinci.
Ko Allah ya baka wata hazaƙa ko wata basira ko wata dabara ko wata ƙwarewa a wani kwakwalwarka wajen samun abin da za ka kashe, shi ma arziki ne wannan. Sannan akwai arziki kuma da ake ciro shi a yawo da shi, kamar tsabar kuɗi. Allah zai baka tsabar kuɗi wanda za ka iya ɗiba ka yi tafiya da su, ko ka cire su daga wani guri ka kai su wani guri. To duka waɗannan ana kiransu arziki. Wani Allah zai masa arziki da yawa da yawa, wani kuma Allah ya masa arziki madaidaici. To arziki kuma akwai hanyar kashe shi in an tara shi. Hanyoyin arziki, sahabbai ta hanyar halal ɗin ba tukunna sun kashe uku. Akwai mazhaba uku na kashe kuɗi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah ya buɗe musu ƙofofin arziki, an samu futuhat, an samu arziki, an samu fai'u, an samu ganima. To wasu da suka yi arzikin, aka ba su arzikin, aka ce ga rabanku, suka ga biliyoyin kuɗi an ce nasu ne, sai suka ce jama'a su yi layi, suka rabar gaba ɗaya, suka dawo ba su da shi, kama Abu Zarril Gifari. Don kana son wannan mazhabar, dan da ka samu kuɗi kawai a buɗe layi ka ƙarar da su kaf. To wannan shine mazhabar kashe kuɗi irin ta Abu Zarril Gifari. Baya kwana da kuɗi, ya ce gobe ma akwai arzikinta, jibi ma akwai arzikinta. Da haka in ya zo yau, a ɗauki iya na buƙatar yau, a raba da su yau, a ƙarar da su yau. Wannan mazhabar ba ta da mabiya da yawa. Sannan akwai mazhaba ta biyu, shi ne mazhabar abin da Allah ya baka na arziki, ka ci abinka, ka sha, ka yi sutura, ka yi magani, ka yi aure, ka gina ƙaton gida, ka auri kyawawan mata, ga garken shanu, ga na awaki, ga na tumaki, ga na raƙuma, ga na kaji, ga zabi, ga agwagi, ana shiga ana fita, ana ɗora sama ana sauƙi. Shi ne sai ya yalwata wa kansa, ya ci da kyau, ya sha mai kyau, kuma ya kwana yana sallah, kuma ya wuni yana azumi, kuma ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, da arziki ya zo ta hanyar halal da kyautata wa jama'a da ɗorawa. Wannan mazhabar a samu samu su huɗu, banda kuma an cire abin wasiya, sannan kuma aka raba gado bayan an biya bashi, ya zartar da wasiya da yayi, kuma aka samu tumunin ya kai biliyan biliyan dinare miliyan 4,800,000, haka aka raba matansa. Sannan kuma wannan shi ne 1/8 na dukiyar. To ka cire 1/8 ka lissafa nawa kenan aka cire. Cire dinare miliyan 4,800,000, shi ne 1/8 na dukiyar, bayan an fitar da kuma ya fi haƙƙin Zubair bin Zubair. To shine wannan raguwar. To kaga wannan arziki ne, ana juya shi, ana yawaita shi. Da haka samun masu kuɗi a cikin musulmi wanda zai zama lamba ɗaya ko biyu ko huɗu ba sabon abu bane. Sahabbai sun daɗe da arziki, an daɗe da arziki a hannun musulmi, suna samun arzikinsu ta hanyar halal. Wani su ci, su sha, su sutura, su magani, su ba wasu, su taimaka addininsu, kuma su juya su kasuwanci, su siye, su siyarwa. Wasu kuma su zauna ana kawo musu suna ci suna kashewa, wasu kuma ana ba suna rabarwa. Duk wacce ka ɗauka a mazhaban nan guda uku, akwai sahabin da ka dogara da shi akan wannan mazhaba. Amma dai ina ga mazhabar da ba ta da mabiya da yawa ita ce mazhabar wa Abu Zarr Gifari, wanda yake samun kuɗi yau ya kashe su yau, ko nawa aka bashi yau, to yau ɗin nan za su yi ƙarar da su, ba abin da ya shafe shi, kuma goben wasu su sake zuwa, wanda imaninsa ya kai da haka. Shine Allah ta'ala bayan ya ja kunnen mu a waɗannan ayoyi game da ta'amuli da ruwa, ya kuma ja kunnen masu haka, har ya yanke musu hukunci.
Wanda ba su tuba ba, ga hukuncin da Allah ta'ala ya musu. A cikin wannan aya ko a cikin wannan aya lokaci yayi, shine daga cikin fa'idodin ita wannan aya da muka karanta, wacce ta hana cin kuɗin ruwa, ta sifata masu cewa daidai suke waɗanda suke tashi cikin ɗimuwa, suke hankali ba cikakken wato masu mu'amala da kuɗin ruwa, za ka ga an same shi, wato an jarabce shi. Inda za ka ba shi biliyan sau biliyan, a cikin talauci yake, saboda talauci ba na rashin kuɗin ba ne, na zuciya ce bata gamsu ba. Da ɗan adam yana da ɗari biyu kuɗi, a cika masa ɗaya da gwalagwalai, a cika masa ɗaya da zinare, sai ya ce ina na uku. Irin wannan an jarabce shi da wannan musifar. Sannan kuma wannan aya ta nuna mana cewa shi yana ɗimautar da ɗan adam ta hanyar in ya shafe shi, sai ka ga cewa ya samu kansa a cikin ɗan na shafar shaiɗan, yana shafar maza, mata, yana iya shafar kowa. Shi yasa ka ba da addu'o'i wanda mutum zai da shaiɗan ɗin ya shafe ka don ka samu, da kuma addu'ar da za ka yi bayan shaiɗan ɗin ya rabu da kai kada ya dawo. Za wato ilaji ne da kuma tahassun, ka yi kariya, ka yi garkuwa, kuma ka yi magani a lokacin da abin ya faru. Saboda haka wannan aƙida kenan ta Ahlus sunna, suna tabbatar da cewa shaiɗan yana shafar ɗan adam, kamar yadda Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce bugun shaiɗan kala biyu ne. Akwai bugu ko kuma fara da ɗan adam yake yana fadiya, yana shure-shure, iri biyu ne. Akwai wanda jijiyoyin mutum ne suke hahar su ciccike, sai zama mutum baya iya motsi, yana farganya. Yace irin wannan shine wanda likitoci suke iya shawo kansa hanyar magunguna, allura ko operation ko kuma shawarwari. Akwai kuma wanda aljani ne yake ga mutum irin wannan, wanda shi kuma hanyar sa shi ne a karanta ayoyin Alqur'ani, a karanta a ruwa, a mutum ya sha, in aka karɓa sai ga ya warke. To sannan abu na huɗu shine wannan wato aya tana mana bayani a fa'ida ta huɗu, wato illar masu karɓar kuɗin ruwa da masu bayarwa, wanda aka ya wato saboda tsabar zarunsu da kuma yadda suka nutse a cikin son kuɗin ruwa, har suna cewa zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Su a gurin su ai duk ne ma, tunda kasuwanci ana samun riba, ita ma kuma ai ribar suna fassara ta da kamar ita ma riba ce. Da haka gurin su tunda ana samu, to hukuncin su ɗaya ne. Wannan kuma ya nuna kenan cewa wato sun riga sun makance, sun wato samu matsala a rayuwarsu. Sannan abu na biyar shine kaiwa matuƙa da masu suke yi wajen yaɗa daga mutane sun tashi sun tsaya to kun kuna ta cewa nan ma ana samu, nan ma ana samu, nan ma ana riba, nan ma ana riba, za ka fuskar su ɗaya. Wa halallahu al-bai'a wa riba. Zaka duk irin yadda zaka yaɗa kuɗin ruwa ko kuma kai ƙoƙarin gamsar da mutane cewa tawili ko a masa fassara wacce za ta fidda shi daga kuɗin ruwa, wannan duk ba zai amfani ba kuɗin kowane zamani, kowane lokaci. Sannan abu na shida, hukuncin Allah ta'ala game da kuɗin ruwa shine haramci. Kuma dama Allah ta'ala shi kaɗai ne mai yin hukunci. Shi yasa da suka ce innamal bai'u mithlu riba, sai Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ashe halattawa da haramtawa haƙƙin Allah ne shi kaɗai, ba wanda ya isa ya halatta wani abu ko ya haramta wani abu sai dai yana da nassi daga Allah ta'ala ko daga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To sannan abu na bakwai shine da riba da kasuwanci suna da bambanci, kuma bambancin su ya bayyana a fili ta yadda kasuwanci. Sannan na kuma Da za a siya din a siyar. To shari'a ta kalli abin da za a siya a siyar ɗin nan, ta kasa shi kashi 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 kashi. Akwai abin da akan kansa ma shari'a ba ta yarda a siye shi. Najasa, in ba wata babban larura ba, ba a siyar da najasa, ko abin da shari'a ta haramta zatinsa, kamar alade. Ba za ka yi kasuwanci da alade ko ka sayar da alade. Amma wanda yake shi ba a ci amma ana amfani da shi, to shi ana sayar da mai ransa, tunda ana ɗora kaya. Amma ga wanda zai ci fa, wanda zai ci ba za a siyan masa ya je ya ci ba, saboda mu a shari'a mu ba a cin naman jaki. To kaga wannan yana ciki. Ko kuma a ce wato irin wato turoso, in ba irin wanda za a kai gona ba, shi ma bai kamata a ci ana sai da shi ba, ko abin da ba shi da amfani kwata-kwata. Haka nan shari'a ba ta yadda mutum ya yi amfani da wata dama da Allah ya bashi, kamar karuwanci ko bokanci, ko kuma siyar da wato abin da Allah ya haramta. Mace ba za ta ce ai wannan sana'a ta shine karuwanci ba, ko kuma boka ce sana'a ta shine yin bokanci ba. An hana hulwanul kahin ko da ma'arul bagi, an hana karuwanci ya zama sana'a, kuma an hana bokanci ya zama sana'a ce da mutum yake samu da ita. Waɗannan duka suna ciki. Sannan kuma mun faɗi cewa dukkan nau'in kasuwancin da shari'a ta soke, za ka ga yana komawa zuwa ga ɗayan huɗu: ko dai akwai riba a ciki, shari'a ba za ta yarda a yi ta'amuli da riba ba. Da haka ƙa'idar gane riba, ƙa'ida guda uku ce, in ka riƙe ta shikenan. Idan wato ya zama a cikin bashi ne, kuɗin ruwa shine ka ba wa mutum bashi, ka sharɗanta zuwa lokacin da zai dawo da kuɗin. Idan kuma lokacin dawo da kuɗin ya bai dawo da shi ba, sai kuma ka ce to ya ci gaba da riƙe kuɗin, kana ƙara masa lokaci, kana ƙara masa kuɗi, kana ƙara masa lokaci, kana ƙara masa kuɗi, to ya koma adhafan mudha'afa. Da a cikin riban nasi'a ne. Riba ta biyu shine za a yi musanyen jinsi ɗaya, tunda kasuwanci yakan iya zama ta fuska uku. Akwai kasuwancin musaya: kana da nawa, ina da naka, ka ce in nawa karɓi naka, ban gishiri in baka manda. Ba mai kuɗi a hannunmu, amma ka ga hulata kana so, ni kuma na ga agogonka ina so, sai a wa agogon da ka da hular kuɗin su zai iya zuwa ɗaya, sai ka miƙa mu in miƙa ma, ka yadda na yadda. Kaga wannan shine musanye. To sannan kuma cinikin musanye kenan. Sannan akwai kuma ciniki na wato kuɗi da kuɗi, shi ake kira cinikin sarf, canji, kuɗi da kuɗi. Kuɗi da kuɗi na mun ce akwai kuɗin ƙasa ɗaya, kuɗin ƙasa ɗaya kamar naira da naira. Kaga wannan za a yi musanye, kuɗa sababbi da tsofaffi ne ko yagaggu ne da masu kyau, dole ɗaya ba zai fi ɗaya ba. Ba za a zo ana cinikin kuɗin ƙasa ɗaya amma a ce sabon kuɗi kuɗinsa kaza, tsohon kuɗi kuɗinsa kaza. Wannan ko kuma ka siya da sabon kuɗi kaza ko ka siyar da tsohon kuɗi kaza, tunda ba a yi doka a Najeriya cewa kuɗi ya tsufa darajarsa ta faɗi ba. Saboda haka wannan kuɗi ne da za a ci gaba da musanya su a yadda suke, hannu da hannu, kwatanci da kwatanci. Idan kuma naira ce za a musanya da dala ko da sauran kuɗaɗen waje da makamantansu, to wannan ɗaya zai iya fin ɗaya yawa, amma a hannu da hannu ko a wani abu da ke kama da hannu da hannu. Idan hannu da hannu ba zai ba, to ai wani abun da ya yi kusa, ya yi kama da hannu da hannu, wanda za a iya fassara shi a hanyar hannu da hannu, kamar taransifa ta bankuna da makamantansu. Saboda haka wannan shine wato abin nan ɗin na farko. Sannan akwai kuma jahala. Jahala shine siyar da abin da ba a san shi ba, ko kuma siyan abin da ba a san shi ba. Wannan yana faruwa yanzu ta social media, wanda aka samu wasu mutane suka ba wasu irin wannan fafalolo ɗin. Wata mata ta kafa kamfani, tana shigo da kaya daga ƙasashen waje, har ta nuna wa wasu gasu akan ruwa sun doso Najeriya. Aka nuna su a social media. Ta ce wa mata, idan waɗannan kaya sun zo an siyar, kowa ta ƙoƙari ta turo kuɗinta, kowa ta ƙoƙari ta saka kuɗinta, ribar da za a samu ninki ba ninki ce. Malam, matan aure suka dinga sai da kayan su, suka dinga ɗakin su. Wata ma ita tana ce ta sai da kayan ɗakin, sai da nata kayan ɗakin. Suka dinga tura wannan mata kuɗi, suka dinga tura mata kuɗi. Ta wata da nuna musu kuɗi sun kaya sun zo, saura sai sun sun zo kaza, suna can ana clearing a custom, ana yin waye. Sai da kuɗi suka gama taruwa wajen biliyan.
Na mata sai kawai ɗif ɗif, sai network ya katse. Ba kuɗi, ba kaya, ba mata. Suka wasu dinga neman wannan mata su ji labarinta a wannan guri, in sun tafi mota dan alƙaliwa ne ta kubuce, ta faɗa hannun tsaro ta kubuce, tunda da kayanta a hannunta, tana da kayanta a hannu, kuke ta shan wahala. Su kuma matan da suka karɓi kayan mutane a shi da na makota, kana zaune sai ka yan sanda ana sallama da matarka, sai ka ana sallama da babarka, sai ka ana sallama da sun ka karɓi kayan mutane sun haɗa ma wannan mata. Sai mazan suka ce, wasu mazan suka yi fushi suka saki matan, wasu kuma suka ce musu ku koma gida sai kun ware wannan matsala ku dawo, ba zan so kullum a dinga mun sallama da asuba da ɗan sanda ba. Matan suka yi group suka same ni a office, suka ce, malam, duk da ka gamu nan, daga wacce aurenta ya mutu sai wacce aurenta yana kusa da mutuwa, dukkanmu da aurenmu muka zo muka ruɗu da wata mata da ta tallata mana wata kadara kayayyakin ɗaki, muka kawo dukiyar mutane muka haɗa mata. Matan nan ta ƙi kamuwa, ta ƙi kawo, ta ƙi kawo, ma jami'in tsaron da zai shige mana gaba ba a kama ta. Za mu sanar da jami'an tsaro kowanne kala mun, amma har yanzu ba a iya cin tira an kama matan nan ba. Ta ƙi kamuwa. A cikin shawara abu da babba a babban hukuma tausaya musu gaskiya, kuma sun yi da riba mai yawa. Dama an ka ji abu da riba mai yawa, ka kiyaye kanka. Haka wani ya zo ya tallata suna da tifofi da suke ɗebo yashi, suna da suke suna son su su zauna a inuwa ana musu wahala. Riba ta zo mai yawa, ka ba da kuɗinka. Mutane suka dinga siyan gidajensu da filayensu da kangunansu da gonakinsu, suka haɗa musu kuɗi, malam, suka yi gaba. Akwai wasu ma da suka ce sun siyo a daidaita sau irin babur ɗin nan mai kafa uku, suka ce sun siyo guda ko 50 ne ko 100 ne ko raye, suka nuna mata ga shi a haya za a samu riba, za a dinga tura ki kullum a kama ki zaki kuɗi kaza kuɗi kaza. Aka ja suka dinga talla gidajen rediyo har suka bubbuga farsa. Mata suka je suka ta sayar kayayyakin su, gwalansu masu tsada su suka siyar, aka yi musu riba. Shi ma dai mutumin nan abin ya watsi, shi ya tafi da kuɗin mutane. Sai aka wani kuma aka ce masa wata sana'a ce ita kuma, wai ka kawo mutum biyar, kowane mutum biyar shi kuma ya kawo mutum biyar, su ma biyar biyar ɗin su kawo biyar biyar. Kai fa baka ga kowa ba, baka ga kamfani ba, baka ga ofis ba, baka ga rijista fa ta CAC, baka ga rijista ta EFCC cewa an yadda su mu'amala kuɗi ba, baka ga rijista ta jiha ba, baka ga darasu ba, a social media suke. Suka kawo biyar biyar ɗin, duk ƙarshe kai kaɗai za a tunda in aka zo social media ya ɗauke. Misali kai wanda ka kawo na farko biyar ɗin farko kai suka sani, waɗanda suka kawo biyar biyar ɗin su ma duk ƙarshe kai za a zo a ci kwala. Saboda haka shi kenan ka ga ba ka da ba wani kamfani ba, wata rijista, babu wani zaunannen guri. Ka duba wata masu zo a social media suke yi. Wani kuma a ce masa diamond, kaga diamond din a social media na yawo, gashi ne yana kaɗawa, a ce ku zuba kuɗi, wannan diamond din za a sai da shi zuwa lokaci kaza. Sai ga mutane suna ta Rasha kuɗaɗe, da an ci an wanke su. Irin waɗannan kasuwanci da wanda aka fita lafiya ba an samu. Har yanzu ne duk wanda aka talatan nan mutane suka zuba kuɗi, duk ƙarshe da rigima aka ƙare. Ta wata jiha kuma ce bayan gani nan na taho, na ce ke taho ina, na taho gane gurin garin ta, me ya faru? Ne ma ake ruwa.
Bello. Mijina shi ma da ya gudu, ana sun gudu, na ka karɓi kuɗin jama'a wajen miliyan 800. Na haɗa wata mata ta gudu da su. Yanzu na taso daga jiha ta, na san da zan shiga a duniya nan, shi ne kawai na zo da Allah na karo ko ku saba mun guri in zauna a daina nema na. Na ce to masu neman naki suka ganki a nan Kano ɗin ba. Ki kuma gida ba ta ce ina zai ba malam. Na ce to ina, saboda na ciwo kuɗin jama'a. Na ce to a ke kin zama abin tausayi, Allah iya ya Allah ya kawo miki ƙarshe. Wannan musifa tana nan ta san banza. Daga san banza ne fa. Wai ba za ka zo ka kama sana'a yadda kowa yake physical sana'a, a ganin ka kana aski ko kana noma ko kana kiwo. Saboda san banza ne zo ya tallata maka abin da baka da tabbas. Kai ka ɗauki abin da kake da tabbas ka bayar akan abin da babu tabbas. Domin kuɗin ka yaƙinin ka ne, gonarka, kasuwancin ka, sana'a ka yaƙini ne, ka ganka ka ganka, amma wanda ka ɗauki dukiya ka ba ba a san shi ba waye. Saboda haka duk mafi yawa waɗannan wallahi a ƙarshe rikici suka koma, rikici suka koma, tashin hankali suka koma, dan wanke mutane. Saboda haka in za a yi kasuwanci a tsaya a yi shi a tsanake, a yi shi a abin nan. Wata mata ta tallata kaya, shi tana kawo kaya daga Lagos, yadiddika da zannuwa da lesi da kayan kicin. Mata suka yi ta tura mata kuɗi. Sai ta gama da kuɗin mutane, sai ta ce maka wadda tana nan ta taho Gombe, ta taho Kano, ta taho kaza, ka je kai ta jira a tasha, an baka lambar iska. Ta riga duk ta da kuɗin ta yi tafiyar ta. Ba a san garinta ba, ba a san gidanta ba, ba a san unguwarta ba. Dama farko da arha suke fara ba. Kana maka shi a 5,000, kaga banza ta faɗi, ashe biyar ɗin ta haka da ake so. Duk yana abubuwan sai mun kula fa. Ce zama wayayye, kana da kuɗinka a hannunka fa, kai ne fa shugaba. Kada wani ya zo ya mai da kai ƙiddawo, ya zo ya ce maka ga wani abu mai arha wanda ba ka da tabbas, baka bincika ka tabbatar da ingancin abu ba, baka ma san waye shi ba, kawai kun haɗa social media ne, sai ka ji duk abu ya ɗauke. Waɗannan abubuwa sai mun yi hankali wato ainihin da su. Sannan abu na uku shine ƙimar. Ƙimar nau'i ne na caca. Yanzu kusan caca fa ta zama ruwan dare. An shigar da caca, har kabal nan ta koma yanzu ana caca. Har da azumin nan fa ko waɗanda suke yin caca. Ana azumin nan kana caca? Caca, cacan waya. Ko ba yi? To, caca, kana musulmi kana caca. Ko kana azumi kana caca, kafin azumi kana caca. Sai mutane ran saba a yan caca ne. Duk sun yi caca an cinye su. Baka sani ba koyi aka cinye shi. To yanzu ta zama ma ana son a mai da ita wani babban abu. A waya ana yin ta, gida ana yin ta, in za a yi caca, wannan kulob da wannan kulob za su yi, a ce to a saka kuɗi, wannan kulob ne zai ci wani, ko ba yin wannan? Ana yi ko? Da wannan kulob, wannan kulob ɗin zai a saka kuɗi. Wannan ne zai, waɗannan ne za su fara ci. Wani ana yi akan su ba wanda zai ci, wannan ya ce a'a za a ci, ko kuma in za a ci ba zai fara ci. So da haka kai sai ka sa cewa wane ne zai fara, ƙungiya kaza zai fara ci, ko kaza zai fara ci, sai a saka ko a minti nawa za a ci, duk ana saka kuɗi. Duk waɗannan abubuwa suna nan fa, kashe zuciya suke yi, hana ƙwazo suke yi, hana nema suke yi, hana tashi a zabura a nema yake yi. Ka saba da ci mazaune. To kaga yanzu wanda yake caca zai sai yanzu wani gidansu fa ya je sayar, babansa da babarsa yana cikin gida, ya je yawa gidan takardu, ya je caca da su. Uban yana cikin gida kawai aka ce an sayar da wannan gida. Ta kamar ya da gida na ina ciki da ya aka da ɗaka ne ya je. Wannan musifa ta danno yanzu. Wata rana ƙungiyar masu caca na ƙasa suka zo suka bubbuɗe ofisoshi. Duk matasa muna ta neman su a masallaci a wajen masallaci, sun tafi caca. Sai na ce hizbar ku duk ku tashi gurin cacan nan, duk ku kamo su, duk abin da ake a gurin ku ɗebo. Sai ga ƙungiyar caca ta ƙasa sun zo suka ofis. Kana makalla mu zo mu ganka. Nace to a gani. Akan makalla muna da lasin na yin caca, kuma wannan lasin miliyan 100 muka ba wa gwamnatin tarayya a kan wannan lasin ɗin, kuma shugaban ƙasa da kaɗai ke sawa hannu a lasin ɗin da aka ba mu caca. Na ce to sai me kuma?
Ku an ba ku lasin ku yi caca a duk Najeriya? Suka ce eh. Na ce ni kuma an ba ni lasin na hana caca a iya wannan jihar. Ku sai ku je ku ci gaba da yin caca ku, ni kuma in ci gaba da kama ku. Ba matsala. Caca da lasin ni da doka ni ma nake hana caca, ku kuma da doka kuke yin caca, sai ku ci gaba da kama ku. Kowa ya aikin sa. Ba haka za a yi ba, karan makalla. Ai muna gina ajujuwa, muna yi, kuma kuna buƙatar rijiyoyi, wato ainihin za mu zo muku rijiyoyi, muna ba da tallafi na alƙur'anai, muna gina islamiyoyi. Na ce to kuma caca fa kuke yi, cacan nan mu kuma an ce mu hana caca, doka ce ta bamu dama. Ku kuma kun ce doka ta baku dama ku zo ku kafa mana caca, yara suna ɗebe dukiyar iyayensu. An aiki yaro an masa ƙwace, an sace wayar wani, an kama kazar wance, an ɗauke akuyar wance, kayan shanya an ɗauke, tukwane an ɗauke, ƙarafuna an ɗauke. Duk ma masu ɗaukar ashe ba ma su suke ci ba, caca suke zuwa suke yi da shi. Wani fa makabar da ya rasa ƙarfen da zai ɗauka irin wannan, Allah ya ji kan Malam Mudi ya rasu da Malam Shehu ya rasu, ƙarafunan ya ciccizge ga baki ɗaya, suka cizge su na cikin makabartar, suka je suka siyar, suka yi caca da kuɗin. Tukunya fa ana girki fa, aka yi sallama aka ji shiru, kawai ya zo ya sama da tukunya ya fita da ita. Cokula duk sun bata, ƙarafuna sun a cire su duk, kuma aka tara kuɗin nan aka sai waya ɗin aka ƙwace. Ƙarshe zuwa za a yi mai a yi caca. Caca fa ta dawo yanzu ta lalata rayuwar matasa. Ko mutum ya je ya yi aiki sai ya je ya sata, ya zo ya caca, ya ƙwace waya, ya zo ya caca, ya ɗebi kuɗin babansa ya je ya caca. Wasu da aka gano sun kashe iyayensu caca ne. Ya je ya ɗauki kuɗinsa gaba ɗaya ya yi caca, babansa ba ta shi ba, ta kama shi da faɗa, zuciya ta ɗauke shi sai ya uwar. Duk caca ne. Kun ga ashe wannan musifan na caca da musulunci ya ce bai yarda da caca ba, ce ba ƙaramin zaman lafiya ya kawo al'umma ba. Bai yarda da kuɗin ruwa ba, bai yarda da bai'ul garari ba. Garari garari a social media, wani ya tallata maka kaya, baka san shi ba, baka gan shi ba, baka ga rijista ba, baka ga guarantor ɗinsa ba, baka ga takardarsa ta EFCC an ba shi clearance ba. Don EFCC ba za su baka clearance ka fara kasuwanci ba sai sun ga duk takardun kasuwancin ya haɗu. Ba da wannan clearance ɗin, ba shi da rijista na CAC, ba shi da rijista na jihar, ba shi da office, ba wani sanannen mutum ma da ka sani. Sai a zo a wanke ka kawai a tafi. Yanzu wani haka aka yi masa, wasu kawai suka buɗe ofis a wata jiha, suka buɗe ofis, sai suka sa hoton wani ɗan siyasa babba, sai suka kira shi suka ce masa, za a yi rabon azumi, ana buƙatar tirela huɗu, tirelar sukari da tirelar shinkafa da tirelar gero da kuma tirelar makaroni. So da haka ya kawo kwangila ce za a biya. Shi kuma je samu yan kasuwa suka ba shi tirela huɗu. Ya je ofishinsu, ya je zauna da su, aka yi magana komai, suka yi rubuce-rubuce, suka ce to in oga ya dawo insha Allahu sai a zo a karɓi kuɗi, ba ma account. Da me kake so a tura, nawa kake so a tura? Ya ba da account biyu ko uku, aka yi komai, aka ce to shi kenan insha Allah gobe kuɗi. Suka zo da motocinsu manya a gida har ofis ɗinsa. Shi karɓo daga hannun 'yan kasuwa ya danka musu. Shikenan yana an ga ana jiran gidan sa da daddare, shikenan sai ɗan su suka ɗauke. Sai ba kowace waya ce switch off, switch off, switch off. Har sai to ko ba service ne, ba zai jira zuwa sa ta kallon account ɗinsa da akwai wanda ya bayar, ba wanda ya ji alert, ba wanda ya ji an masa transfer. Suka tashi suka ɗau mota suka tafi garin. Sai su hawa su saki office ɗin, sun cire kowa gurin. Ina masu office? Suka masu office sun shaƙi a ranar suka shaƙi sun sa. To sun ce yana da alaƙa da wani, to a sani ya kare su ba wani. Shi sun yi sama da shi. Buga masa aka ce congratulations, ka ci miliyan 1. Ya ce murna, ka ci miliyan 1, alhamdulillah, kai muna cikin murna, ka ci miliyan 1. Sai ga makocinsa ya ci miliyan 1. Aka to shi kenan yanzu.
wane ne services charge rai waye waye, ya tura 100,000. Aka ce to ya tashi ya tafi ko Enugu ne ko ina ne ko Abeokuta ko ina, aka ce tafi. Ya ɗau abokinsa suka tafi Abeokuta. Suna tafiya ana kiransu a waya, kun zo daidai ina kuna tafiya, har suka shiga Abeokuta ana kiransu a waya. Suna shiga gari ɗif ba sabis. Da Allah akwai sai ka suna yi masa haukata su. Ka san wani kamfani da suke ce wani kamfani, ka shigo gari ba ka san kowa wanda bai san ka ba. Haka suka kwana tasha suka san banza ba, ba abin da ya haifa ba. Akwai wanda har malamai iso iwanka, malamai iso iwanka sosai. Ni ma aka taɓa kira na aka makalla, na ce na'am, a ni ɗan sanda ne babba, na yi ritaya. To shugaban 'yan sandan babban mu shine da aka tashi sai aka yi masa wato motoci, aka bashi motoci a matsayin wato a je a sai da su, irin wannan gwamnati ta gama aiki ɗin nan da su auction. To sai aka yi wannan, to shine ya bani Hilux, ni a ciki aka bani Hilux. To sai daga kai kuma kullum a ciki ake da awa kake da aikin Allah da sauransu. To shi yasa na gani bari in bada wannan Hilux ɗin ta zama ita ce gudunmawa ta ga aikin Allah. Nace to masha Allah, ka Allah saka ma da alheri. Ina jira in ji sako na biyu. Nace Allah saka ma da alheri, ya kyauta, dama muna buƙatar Hilux da yawa na aikin Allah, saboda haka mun gode. Sai ce to wani zai kira ka da wata waya, sai ku shirya yadda za a kawo mota. Nace ba matsala, ya kira ni. Can ku sai wani ya kira ni, kun yi magana da oga? Nace eh, mun yi magana da oga. To dama motar tana Lagos. Nace na'am. So yanzu zan je Lagos za a ɗauko ta. Nace to Allah ya kiyaye hanya. Nace Allah ya kiyaye hanya. Sai sake bugo min can, sai sake bugo min. Eh to dama ina tunanin saboda na lissafa da mai da juyan bakin mai da waye da waye da sauransu, za a kashe 150,000. Na ce ba matsala, ka samu 150,000 ɗin ka zuba, in dai motar ta zo ƙofar gidana ba matsala, za a biya wannan. Ce ka samu korance ne sai kai. Yace to ba komai, ba komai. Shikenan sai da aka kwana sai ya kira ni, malam gashi mun taso har mun zo Ibadan, to kuma taya mun yi abin nan, taya ta fashe guda biyu ma. Nace subhanallahi, taya biyu ta fashe? Yace, nace to ba komai, yanzu ya za? Sai ce to ko a turo kuɗi ko da abin nan mu siya, ko da sakan hannu mu siya sai mu sako don a samu a ƙara su. Nace ba matsala, shi ma ka ɗora kan wancan lissafin. Sai ce ma shi ba da kuɗi. Nace to ni kuɗin gare ni, ni ma ba kuɗin gare ni ba. Yanzu ka cikin mutanenka ka ce wani ya ranta maka, wani ya ranta maka. In ko baka samu wanda zai ranta maka ba, to ka tsaya inda kake a motar, zan kirawo wani daga Lagos zai taho ya zo ya same ka. Wani agaji, na ce akwai wani agaji a Lagos, zan masa waya zai zo ya same ka, sai ku taho shi. A ba komai, ba sai ya zo ba. Na ce to ba komai, ka taho a hankali. Haka muka yi ta yi, muka ta yi, muka yi ta yi, fahimci dai ba zan tura masa ko kwabo ba. Ƙarshe dai motar nan bata zo ba. To ban san ko cikin malamai an taɓa wannan ba. Ka gani, kana zaune kana karatu ma sai an wanke ka. Kaga mutum mai son banza ne, ka ji ga mota ta samu ta wa'azi, daga nan zaka fara tura kuɗin mai, kuɗin kaza, kuɗin services, waye waye. To a wannan duk za a wanke ka, sai a ƙarshe ka ga ba mota, an kashe wayar ko babu mai ita. To sai wannan an taɓa yi wa kwanna ina ban da ma taɓa wani, aka kirawo shi a waya, aka ce aljanu ne, kuna da wasu duwatsu a nan baya ko? Eh, aka ce masa aljanu ne suka yi mutum aka zaɓe shi. Saboda haka masa ce fa ya tso. Na ce to ya zo ya same ni, hankalinsa a tashe. Na ce me faru? Ya ce aljanu suka kira. Na ce da MTN ko da zai nuna min lamba. Na ce to ba komai, ba ni lamba ne in kira. Na kira lamba, ta yi ta ringi aka ki ɗauka. Sai na ce to inda ya sun kira ka ni ka haɗa da su, ka haɗa ni da su, in ji wani aljanin wani ne cikin su. Wannan ita ma da fara tana nan ana wa mutane. Sai kawai ne bugo maka kawai shi aljani Jannati. In sun samu mutumin da bai waye ba, bai san addini ba da tauhidi, da ka samu tauhidi duk waɗannan shiriri ta ka gama da ita. Ba za mutum ba tauhidi, ba nutsuwa, ba imani, ba tawakkuli, tsoro ya cika zuciyarsa, sai tsorata ka ko sa ka kai wani abu, a ce za a baka kuɗi, za a maka arziki, an zaɓe ka, an ga mutumin kirki ne kai, ka fara yin sadaka da kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, daga nan sun shawo kanka, shikenan sai a yi ta wanke ka ana karɓar kuɗi da sunan wasu aljanu da za su taimake ka arziki ko su karya maƙiyanka. Duk waɗannan shiriritar, ɗan uwa fa sai mun dage dai, san banza yake kawo irin waɗannan abubuwa. Da haka daga cikin wannan wato shine kuma sai a garari, shine muke bayani akai ko a mun yi magana akan garari, magana akan jahala, mun yi magana kuma akan wannan ko in kasuwanci a musulunci da an same su wannan abu kala 1000 ne ko kala 100 ne, kowa za a yi inda an samu ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu da cikin waɗannan, to wani abin ya wato lalace. Sannan Allah ta'ala ya gaya mana kuma a matsala ta takwas to abin da ɗan adam yake karɓa na kuɗin ruwa kafin ya san hukuncin, to wannan Allah ta'ala ya yafe masa, ya tuba. In kuma ya ci gaba, fa man ja'ahu mau'izatu, kaga karantarwa kenan da wa'azi da jan hankali min rabbihi. Kaga ashe ba wani mai yake faɗar me yake so a yi, mu sai mu gaya mutane me Allah ya haramta, mu gaya mutane me Allah ya ce mu yi gaba ɗaya mu tashi, me yake mu bari mu bari. Wannan shine Allah ya ce rabbihi. Ba wani ne yake shirya ya ce ya halatta kaza ko ya haramta kaza ba. Allah ta'ala ne yake haramtawa sai malamai su isar. Allah yake halattawa sai malamai su isar. Su ma malaman ba su da iko su halatta abin da Allah ya haramta ko su haramta abin da Allah ya halatta. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Sannan abu na tara shine mutum ya tuba daga kuɗin ruwa, wato kafin ya karɓa, sai da na fara cewa kashi uku ne ko akwai wanda ya riga bai karɓi kuɗin ruwa ba, yana hannun mutane. Shi da hadisin Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurara, dukkan ribar jahiliya na rushe ta. Ala inna ribal jahiliya wa awwalu riban adahu ribana ribal Abbas bin Abdul Muttalib. Yace dukkan wata kuɗi da ake zamanin jahiliya, duk wasu bankuna maza da duk wani ɗaiɗaikun mutane suke ba da kuɗin ruwa, Annabi sai ce na rushe. A musulunci babu, inda kai musulmi ne to babu wannan, ka aje wannan, ko ba zai hana ka arziki ba, zai hana ka wadata ba, ba zai hana ka ba. Sai ce wanda zan fara rugujewa ita ce riba Abbas dan Abdul Muttalib, ita ta rushe ta gaba ɗaya. Saboda in baka riga ka karɓa ba, sai ce kowa ya dawo da asalin kuɗinsa ba tare da ya ƙara masa ko kwabo a shi ba. Idan kuma ya riga ya karɓa, to shi ne ma yana hannunsa bai kashe ba, to shi ne aka ce ya sarrafa su zuwa ga wani abu da zai taimaki jama'a, shi kada ya ci. Ya cinye wa'azin, to ba za a ce ya amayo abin da ya ci ba, Allah ya yafe masa wannan, kada ya sake a gaba. Shine abu na 10, tausayawa Allah ta'ala wanda ya ga dama daga bayinsa, ta yadda ya ce wanda ya hannu anta ha to falahu ma salama. Wannan ke nuna mana Allah ta'ala yana kulawa da ba ya wuce. Wannan sha ɗaya, jan kunne ga wanda sa cikin mu'amala da kuɗin ruwa bayan sun ji wa'azi ne, faman wa man ada, wanda ya koma, ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sannan kuma bayani na 12 shine mutane dangane ga abin da ya shafi wato wanda aka hana su tare da kuma mutum yana sane. Na 13 shine bayanin girman kuɗin ruwa da hatsarin sa, yana cikin kaba'ir, yana cikin kaba'ir zunub. Hadisi da ban tsoro a Allah ya la'anci mai karɓa da mai bayarwa da sakatare da shaidu. Kuma aka ce Allah yana bayani ne kafin ya tsine maka addu'a kuma addu'a ta kama ka. Saka kuma in Allah ya maka ba abin da zaka taɓa ya albarka. Kai ba za ka albarka ba, matarka ba za ka, duk abin da ka tara ba zai albarka ko ba za ka ga amfanin sa ba, ko ba zai amfane ka a duniya ko ba zai amfane ka a lahira ba. Sannan abu na biyu mai tsoratarwa kan kuɗawa Shine hadisin da yake cewa dirhami, dirhami, in ce dirhami da me za mu auna shi yanzu ya kai 1000? Dirhami ɗaya na kuɗin ruwa to daidai yin zina sau 36. Ta riga illar zina. Amma wanda ya ci kuɗin ruwa dirhami ɗaya, sai wani ya yi zina sau 36 zai kama shi. Sannan mafi girman hadisi ban tsoro a cikin babu ruwa shine hadisin da ya ce riba tana da ƙofofi, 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 ƙofofi munana, munana, munana har guda 70, har guda 70. To 70 ɗin nan ka ɗauko su, wannan tafi muni, wannan tafi wannan muni, wannan tafi wannan muni, wannan tafi wannan muni. To mafi ƙarancin munin a ciki shine mutum ya ɗaura aure da mahaifiyarsa. Ƙaramin kenan. Wasa in mutum ya wannan, to saura 69. To kowanne ya fi wannan muni. To wani abu ne ku a duniya in ba shirka da kafirci ba ya munin a ce mutum ya auri babarsa? Kaga kenan an yi ne don a me? A firgita ka, a tsorata ka, a razana ka, kai watsi da kuɗin ruwa. Domin ka tsaya tunanin ma guda 69 ma shi kansa tashin hankali ne. An gaya mafi kankanta shine ka auri babarka. Ai ko dole ka guji wannan abu in dai kana da hankali, kana da basira, kuma kana son ka gama da duniya lafiya. Shi yasa ba za ma mu iya shiga cikin ayar alaran mai karanta ba, saboda fa'idoji da muka ɗauko na ayar bayan mu karasa ba jiya ya cinye mana lokacin karatu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓen harshe ko muka yi kuskure, Allah ya yafe mu. Malam, ina ajiya a banki, wasu na shiga, wasu na fita. To malam, yaya zan yi zakkar su? A sai ka dinga lissafa. Ai shi banki ba abin da ya fi shi sauƙi. Da abin da ya fi na yana rubuce, da abin da ya fita ɗin yana kawai baka, sai ta ka duba ka ga nawa ne a cikin, nawa ne ya fita, sai ka fitar da haƙƙin Allah. Malam, mai tambaya yana cewa ya yi jinya kusa na wata 3 kuma ba a cikin hankalinsa yake ba. Yaya zai yi da sallolin da suka kuɓuce masa? Baka cikin hankalinka, ai ba alƙalami a kanka. 3 bai sallah ba, to sai ya faɗo zai iya ta wata 3 nan da ya baya cikin hankali, to ba alƙalami a kansa, ba wannan sallah, ba ramuwa. In ka haukace, to babu alƙalami a kanka. Daga wasu uku, mahaukaci sai ya warke, yaro sai ya balaga, mai bacci sai ya farka. Lokacin da kake bacci kana surutu a baccinka, kana zage-zage, kana tafka dariya, duk ba za a rubuta maka su ba. Abubuwan da kai tunano kai saban su a cikin shirya ko kana kisan kai, ba za ka tashi kuma a rubuta maka kai kisan kai a cikin mafarki ba, ba a rubuta wannan. Saboda haka kun ga kenan, wato a wannan ba su yara wannan saloli ba. Malam, ko sallar tarawih uku mabambanta da aka sharanta a ai nau'in ma yafi uku. In ka nemi salatu tarawih na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ko kuma ka nemi Zadul Ma'ad Ibn Qayyim, ya kawo siffofi da sigogi na yadda ake yin salatu tarawih. Amma za ka yi, ka gaya wa mamu, yau fa za mu yi mai sallama rami biya ba kawai shi kenan sai ka zo ka tara mu a bayan ka ce she makuwa kai. Amma an ka gaya mata wata, to kaga mun san cewa in ka ja abin da mun saba ja ba, ko muka ji inda ake madda ba kai ba, ko inda ba a ja muka ji ka ja, to mun san wata barewa ce Allah ya baka ta wasu fannonin kira'a, sai mu shiru muna jin ka muna girgiza kai. To wannan ana so duk abin da za ka yi mutane ba su sani ba, ka fara ilimantar da su abin kafin ka yi.
Ba gwaninta bane ka zo ka kama abin da ba a sani ba, wanda wani zai munana maka zato, wani ya ɗauka kuskure kai, wani ya ɗauka mantuwa kai. Duk waɗannan abubuwan ba a san su a musulunci. Wannan ya ce, malam, mai gidanmu yana cin riba, to hanyar karɓar loan da ruwa mun yi mun yi ya daina, yaƙi. Sai ya ce mana ai kasuwanci yanzu sai da haka. To yaya matsayin ciyar da mu da yake yi? Ku da yake ciyar da ku, ai halal yake ci da ku. Duk abin da uba ya ba 'ya'yansa, ya ba matansa, su halal suka ci. Dan ubanka ya ci da kai ba, babanka ya ci da kai, ya ci da babarsa, ya ci da matarsa, ya ci da 'ya'yansa, wannan babu matsala. Amma shi yake cikin hatsari, shi ke cikin hatsari. Shi ya kamata ku tausaya ma, ku gaya masa, ba fa zai tara dukiya da waɗannan hanyar kuma ya gamu da Allah lafiya ba. Ya yi ƙoƙari ya rage. Ana yin arziki, na ga mutane masu arziki, kuɗi da kamfaninnika, kuma sun rantse da Allah ba sa ta'amuli da ruwa ko kwabo ɗaya, kuma gashi arzikin ya yiwu. Amma mutum ya ce ba a arziki dai an saba Allah, wannan ba zai ba. Yadda ce ni abin mamaki, sai an ci bashi da ruwa, sai an za ce gashi ni mutum ba kuma ina tai. Sannan kamfanin mu su ƙyale shi, kullum sai zuwa suke yi da takardu: "Alhaji, ai za ka ƙara bunƙasa abin nan, yanzu kamar kana da biliyan 2, da za ka baka biliyan 2 ka ƙara, ko ba biliyan 4, kaga sai ya zama abin ya ƙaru, kasuwancin ya ƙara girma." Kuma ɗan percentage ɗin fa 9 ne ko 10, ka nuna maka ɗan hannu haka. Amma biliyan 1 aka ce ka ƙara 10%, nawa kenan? Ko 5% kenan? Ɗaya miliyoyi ba a sa kanka, kuma su karɓi takardun kamfanin. Ya ce min yaƙi sun yi, sun yi yaƙi, har kyaututtuka suke kawo masa. Ya ce a'a, banni kawai, abinda Allah ya ta yi haka ya kuɗi na ke zuwa, ba na gaggawa, ba sauri nake sai na tara biliyoyin kuɗi ba, ku bani dai ni malamai. Har wata rana da ya yi reference da ni, sai ga ai za mu malam bayani, ai yanzu kasuwanci dole ne sai ana haɗawa da waɗannan haramun, in ba haka ba arna sai su wuce mu. Da ce to an zo gurin, wato kenan ma so muke tsere ma muke da arna kenan. Su fa ba su da doka, su fashi, su sata, su ƙwace, su sata, su sai da alade dan su tara kuɗi. To mu ma sai mu biyan musu. Mu muna duba kuɗi ne, muna duba lahira, muna duba kuɗi ne, muna duba gamuwarmu da Allah, muna duba kuɗi ne, muna barin abin da za mu bari. So da haka dan sun wuce mu ko sun fi mu kuɗi ba matsala ba ne. Dama duniya ta su ce, lahira ta mu. So da haka kan mu sauri, mu ba a hankali, mu nemi arziki a gurin Allah. Allah zai mana arziki ba tare da irin waɗannan munanan hanyoyin ba. Wanda suka zai masa dole kuma akwai, za mu zo da fatoyin malamai da suka yi bayani akan yadda mutum zai in ya kama dole sai ya yi ta'amuli da kuɗin ruwa, in sun shigo hannunsa ya zai ya rabu da su ba tare da ya ci ya sha ba. Ƙur'anai guda 10 daga Malam Suleiman Alhaji Gona, Allah ya biya mashi bukatunsa. To Allah ya biya. 500,000 daga His Excellency a Ɗanjuma Goje. His Excellency Ɗanjuma Goje shine ya turo 500,000 a saka a cikin account ɗin marayu. Saboda haka dama shi ya saba da irin wannan aikin, duk shekara yana aiko mana kuɗi ya ce a saka a cikin asusun marayu. Kuma ma ya taɓa zuwa gaba ɗaya gidan marayu ya canza musu gadaje, ya canza musu katifu, ya canza musu fulillika, ya canza musu bargo na kwana. Har yanzu ina cin akan gadajensa suke kwana. Da haka Excellency Sanata Ɗanjuma Goje, muna godiya, Allah saka ma da alheri. 181,000 daga Shafi'u da Muktar, daga Shafi'u da Muktar Hussein, ‘yan Hizba, tare da abokan arzikinsu. A ‘yan Hizba 181,000, kai, ashe ‘yan Hizban nan kuma dai ba dama ne. To kaga ai su biyun ba ‘yan Hizba gaba ɗaya ba ne, ku biyu kaɗai ‘yan Hizba, su biyu ne. ‘Yan Hizba ne mutum biyu, suna Hizba kuma suna kasuwanci, shine suka kawo kuɗi 181,000, suka ce a saka cin asusun marayu. To Allah ya ƙara muku arziki, ‘yan Hizba. 7,000 daga wata baiwar Allah, Allah ya biya mata bukatunta, Allah ya biya miki bukatunki na alheri. Wanda ya musulunta a yau, Margaret Benjamin daga unguwar Nayinawa, yanzu sunanta Aisha Benjamin. Aisha Benjamin, muna miki congratulation, muna miki addu'a da shigowarki musulunci, kuma muna miki addu'a Allah ya tabbatar da ki. Kuma duk za a tara ku gaba ɗaya, akwai ranar da za mu zauna mu muku cikakken bayani akan musulunci kafin mu tafi insha Allah. Addu'a ta yani da addu'a, ‘'yata na fama da ciwon sikila, Shekaru da dama. Allah ya bata lafiya, Allah ya kawo mata sauƙi. Allah ya bani mace ta gari, Allah ya baka mace ta gari. Ina fama da rashin lafiya, ina zaune a Jigawa. To Allah ya kawo lafiya, Allah kuma ya sauwaƙe, Allah ya sa ya zama kafara. A cikin da addu'a, kasuwa ta ta tsaya, to Allah ya sa ta ci gaba, Allah ya ƙara albarka a ciki. Da sauran bukatun jama'a na alheri, mun yi tawassali da suna Allah da sifofinsa. Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri, Allah ya yi mana dukkan damuwa. Allah ba wa ƙasar mu lafiya, Allah ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini, Allah ka mana ƙarshen su. Allah muna roƙon sa afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da yake raba a cikin wannan wata, a cikin waɗannan sa'o'i da waɗannan lokuta masu albarka. Allah ya sa muna da rabo a ciki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.